للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 22 ga watan Ramadan. Ramadan ya fara haɗa kayansa, wannan bako mai daraja mai kima zai tafi ya bar mu. Hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1441. Lissafin Nasara yau muna 15 ga watan 5, shekara ta 2020 daidai. Har yanzu bayan Allah suna ta aiko da gudunmuwa wa marayu. Akwai Alhaji Kashin Bukar Shatima Barbados. In ba mu manta ba, kwanaki ya aiko wa marayu da kayan abinci, shinkafa buhu 10, taliya 10, siga da sauran kayayyaki na abinci. To bai tsaya nan ba, yau kuma ya aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi cash naira miliyan 3. Wani addu'a wannan bawan Allah, Allah ka yi dukiyarsa albarka, Allah ka yi zuri'arsa albarka. Ya Allah ka azurta shi da makwabtaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. Ka tsare shi daga dukkan abin da yake tsoro, ka sada shi da dukkan alkhairi. Akwai wata baiwar Allah Fatima Abbas ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 5,000. Fauziya Salihu ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 1,000. Mustapha Gidado ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Ya Allah, wa'annan bayi naka, Allah ka ma dukiyarsu albarka. Allah ka yi zuri'arsu albarka. Allah ka yi wa iyayensu albarka. Akwai ɗalibi Muhammad ya aiko marayu gudunmuwar naira 5,000 kamar yadda muka ambata. Akwai Hajja Tijjani Busam ta aiko marayu gudunmuwar naira 2,000. Samira Ibrahim Abdullahi naira 500. Zayyat naira 2,200. Yusuf A Gambo naira 600. Abdulrashid Muhammad naira 3,000. Abdullahi Gambo naira 1,000. Rais Umar naira 2,000. Abubakar Umar naira 2,000. Suwaiba Abdullahi naira 1,000. Khadija Bukar naira 2,000. Bello Haruna naira 1,000. Sama'u Basam naira 1,000. Zainab Ibrahim naira 5,000. Zulaihatu Ismail naira 1,000. Amma Kyari ta aiko marayu gudunmuwar naira 50,000. Sa'idu Alhassan Garba 2,000. Sai Mashut Mubi naira 2,000. Akwai Hehu Umari ya aiko marayu da gudunmuwar naira 50,000.
Akwai Jummai Shehi ta aiko marayu naira 2,000. Akwai Maryam Usman ta aiko marayu naira 10,000, Maryam Usman. Sai Adam ya aiko marayu 2,500. Muhammad Bashir Lalaye ya aiko marayu gudunmuwar naira 1,000. Fatima Muhammad Manga ta aiko marayu gudunmuwar naira 2,000. Sai Madinatu Yunus ta aiko marayu gudunmuwar naira 2,000. Wani bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwar naira 45,000. Akwai Bashir Bashir, wannan special number, ya aiko marayu gudunmuwar naira 50,000. Wani bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwar naira 20,000. Wani bawan Allah naira 10,000. Wasu bayan Allah su 19 sun aiko marayu 38,000. Wasu bayan Allah su 27 sun aiko marayu naira 27,000. Wasu bayan Allah su shida sun ba wa marayu gudunmuwar naira 8,000. Wani bawan Allah ya ba marayu gudunmuwar naira 4,000. Wasu bayan Allah su 13 sun ba marayu gudunmuwar naira 65,000. Gudunmuwar da aka aiko marayu yau a kwamitin, wato ta hanyar akawun ɗin kwamitin marayu, naira 3,398,800. Ya Allah, dukkan waɗannan bayi da suka baiwa marayu gudunmuwa, Allah ka musu albarka. Allah ka duke su albarka. Ya Allah, ka haɗa su daga dukkan alkhairi, da mu da su ka tsare mu daga dukkan waɗannan bala'o'i na zamani. Ya Allah, waɗannan bayi naka, hanyar da suke bi su samu, Allah ka buɗa musu. Abin da suka samu, kar ka bar asara ta shiga ciki. Ya Allah, mu da su ka azarta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gidan aljanna ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai taimake ku. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah zai wa dukiyar ku albarka. Ku ci gaba da taimakon marayu, ku samu damar maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a aljannar Firdausi ranar tashin alkiyama. Na'am, Allah rama, ina muka kwana?
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Na'am.
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Wato akwai wasu da suke da wata ɗabi'a. Wato akwai wasu maguzawa masu bautar gumaka, ana ce musu barahima. Su aƙida su, in dai kai mutumin Allah ne, kar ka ji daɗi a duniya. In dai kai mutumin Allah ne, mutumin addini, to kai haramun ne ka ji daɗi a duniya, saboda rabonka yana lahira. Ban gane ba, su yan kasuwar rabon su babu a lahira? Su kuma yadda suke kenan. Masu bautar gumaka ne, ana ce musu barahima. To wannan aƙidar sai zama ta yi naso har ta shiga wasu daga cikin musulmi. Yanzu akwai musulmin da shi a wurin shi alaman malamin Allah shine ka gan shi dukun dukun, bai wanka, bai wanki, bai guga, bai stati, hularsa ta yi annakiya, wuyan rigarsa ya yi annakiya, wandonsa ya yi sifirin, kafa wandonsa ɗaya ta fi ɗaya tsayi, hannun rigarsa ba lin, ya yi asha asa a gaba da gashinsa ya ci cure, ya yi ƙura. To shi a wajensa wannan shine alaman malamin Allah. Allah ka raba mu da jahilci. Aljahalu aibun wa sahibuhu mu'ibun wa laysa lahu nasib. Babu aibi kamar jahilci. Shi a fahimtar sa wannan ɗin ma addini ne, wannan ɗin ma ibada ne. In ka ce mashi ina ya gani a rubuce, babu inda ya gani a rubuce. In dai kai malamin Allah ne, bai kamata a ce ka shiga mota mai kyau ba. Me haɗa malamin Allah da mota mai kyau? In ban da ƙarshen zamani duniya ta kusa ta tashi. Iya tunanin shi kenan. In kai malamin Allah ne, bai kamata ka sa riga mai kyau ba. In kai malamin Allah ne, bai kamata ka ci abinci mai kyau ba. To Allah sai ya sauko da wannan aya ya ruguza wannan aƙida.
Na'am.
Ba a musulunci aka same ta ba. Aƙida ce ta masu bautar gumaka. Ƙarshe ta shiga cikin addinin Kiristanci da Allah ya ce wa ruhubaniyatan ibtada'uha.
ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله. إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها.
Allah maɗaukin sarki ce wa rahabaniya, addinin ruhubananci shine idan malamin nasara Ko limamin nasara ya ƙasaita, to sai daina cin abu mai daɗi, saboda shi yanzu ya ƙasaita na kusa da Allah ne. Amma fa zai damfari jama'a ne, ba zai sa riga mai kyau ba. Duk wani abu na jin daɗin duniya shi na Allah ne, duk sai ya daina. Aure ma ba zai yi ba, saboda wai aure ma zai sa a shagala. Yaushe amarya ta sha kwalliya kuma ta ɗauke maka hankali, to ina ka baro Allah? Ai ya kamata hankalinka yana wajen Allah ne 100%, bai kamata ya tafi wajen amarya ba. Shine warhabaniya ita da uwa, ruhubananci kenan. Allah ya ce to su ma nasaran wannan ruhubanancin ibtada uha biɗa ce da suka kirkiro, inji Allah. Su suka kirkiro kayan su. Allah ya ce ma katabnaha alaihim. In ka karanta littattafan su da from cover to cover, babu inda muka rubuta musu muka ce alamun tsoron Allah ne ka ki aure, alamun tsoron Allah ne ka daina wanka, alamun tsoron Allah ne ka daina sa riga mai kyau mai tsada, alamun tsoron Allah ne kar ka shiga mota mai tsada, alamun tsoron Allah ne kar ka gina gida mai kyau, alamun tsoron Allah ne ka zauna da dauɗa. Allah ya ce ba wani littafin da shi ya saukar da littafin ya rubuta wannan a ciki, babu shi. Biɗa ce da suka kirkiro, inji Allah madaukakin sarki. To asalin bid'ar daga masu bautar gunki ce ta wona so ta shiga addinin wa Nasara. To shi da ko sai ta wona so ta shigo. In kai malami ne a same ka a zaure akan wani tsohon buzu wanda tun Sardauna na sakandare wataƙila aka yi, a same ka zaune a kai da wata tsohuwar riga ko ɗaɗɗe riga, hular kala daban, rigar daban, jamfar daban, da wasu tsofin silifa sun koɗe har sun cinye, da wani dogon carbi kamar hanjin akuya. To wai malamin Allah ke cikin wani abu da ka lissafa, wanne ne na Allah a ciki? Wanne ne a cikin duk wannan tarkacen da ka faɗa Allah ya ce na shi? Balle shi har saboda yana tare da wani ya zama malamin Allah. Ba ku ganin malaman Allah? Ku je ku kalli limaman haram mana. Je ka ga limaman haram. Sudais in zai taho masallaci, direbansa zai duba ga wace irin alkyabba ya saka. In ya sa alkyabba mai ruwan ƙasa, ya je ɗauko jib mai ruwan ƙasa, saboda suna nan ne a ci. In ya sa koriyar alkyabba, ya ɗauko jib koriya. In jar alkyabba, ya ɗauko ja. In black, ya ɗauko black. In fara alkyabba, ya ɗauko fara. Kuma idan zai ci abinci, zai ci abinci da akalla sama da mutane 20 ko 30 duk sanda zai ci abinci. Sai an kawo gasassun raguna kamar rago biyar a gashe, da kaji kamar dozin uku a gashe, da manya-manyan tire da farantai. Al'ummar annabi a zo a zagaye, shi ma ya zo ya zauna tare da shi ake ci. Ana cin cinyar kaza ana subhanallazi khalaqa dajaja. Wai ka gane aqidar tana da ana cin abincin ba abincin ƙara koyar da tauhidi yake. In an fizgi cinyar kaza a ce subhanallah, subhanallazi khalaqa dajaja. Wani a gefe ya cika bakinsa da shinkafa ya ce na'am na'am wa ruz wa ruz. Kuma sannan a zo a rinka juya tilawa a harami. Ya ku bayan Allah, addini karanta shi ake. Ba Islam ne ya faɗi wannan ba. To sai Allah ya saukar da wannan aya ce wasu masu irin wannan aƙida cewa idan kai na Allah ne bai kamata a ganka da riga mai kyau ko ka ci abinci mai kyau ba. Alaman na Allah shine a gan shi da ya fito dukun dukun dawan dawan. Alaman na Allah shine ci dumame da safe, miyar kuka karta kafar, ya hada da koko ba siga, shine alaman na Allah. In ya sha farfesu ba na Allah ba ne. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, man harrama zinatallah. Tambaya Allah yake, waye haramta wannan kawar ta Allah allati akhraja li ibadihi, wace fitarwa bayinsa? Wane ne ya ce haramun ne inji Allah? Waye haramta? Waye haramta wa mutanen kirki? Waye haramta wa maluman addini? Waye haramta musu? Man harrama zinatallah, waye haramta wa masu imani wannan kawa ta Allah madaukakin sarki? Riga kawa ce ko ba kawa ba ce? Hula kawa ce, takalmi kawa ne, zobe kawa ne, agogo kawa ne, mota mai kyau kawa ne, kwalliya ne, gida mai kyau kawa ne. Allah yana tambayan waye ce ya haramtawa, waye haramtawa mutanen kirki, bayinsa na ƙwarai masu imani waliyansa, waye haramta musu inji Allah madaukakin sarki. Shi ne mai haramta, yana tambayan waye haramta. Me yasa Allah ya ce allati akhraja li ibadi?
Shi ya fitar wa bayi. Duk rigar da kaga an saƙa ta da audugar da aka yi rigar da ita, aka yi yadin, wa ya tsirar da shi? Wa ya fito da shi? Allah. Shi wanda ya saƙa audugar, wa ya halicce shi? Allah. Wanda ya yadin, wa ya bashi basira? Allah. Telan da ya ɗinka, wa ya bashi hikimar da basira? Wa ya halicce shi? To kenan kamar Allah madaukin sarki shine. Shi yasa ya ce allati akhraja li ibadi. Allah ya ce wa tayyibati min rizq, daɗaɗan abubuwa na abinci. Allah ya ce yana tambaye mutanen duniya, wane ne ya ce Allah ya haramta wa masu imani? Wa ya ce Allah ya haramta wa masoyansa, waliyansa? Wa ya ce Allah ya haramta wa liman, ya haramta wa ladan, ya haramta wa Alaramma, ya haramta wa mai wa'azi? Tambaya Allah yake, wa tayyibati min rizq, wa ya haramta? Ya ji Allah. Yau za ku zo kuna addini da damfara ce. Allah rama, akwai wani wali da ya je wani gari, aka kawo masa abinci, kwano kwano na abinci, an haɗo gara. Ya ce, Allah sarki, Allah sarki, mu auliya wani Allah ba mu cin abinci. Ce ba ka ci abinci? Ce ba mu cin abinci. Ya kake rayuwa? Ya ce a shekara nakan ci rogo sau ɗaya, shi ma wanda wuta bata dafa ba, bata taɓa ba. Wai a shekara sau ɗaya yake ci rogo. Ka ji maƙaryaci. Wannan jahilci shi ya buɗe ƙofar 'yan damfara. In kana so ka damfari mutane, to kai ta sa riga ɗaya kullum, ka samu wata tsohuwar jallabiya kai ta sawa da wata tsohuwar hula shege da kwakwa, kai ta yi. To wai alama na kai malamin Allah ne. Allah ka gafarta mana. Ba shi ne ake gane mutanen Allah ba. Ka daina cin abinci mai daɗi a gaban jama'a. Dan sun shiga lungu suna ci ko ba sa ci? To yanzu shi an kawo masa abinci, wai amma yana cewa wai shi baya ci. Wali ne. Ka samu ko wani dogon carbi ka ƙara riƙewa, ka haɗa da wata sanda. Ƙarfi da yaji sai ka ba mutane tsoro. Duk inda fara. To yanzu ya za a yi? Sai ce to sai dai shi yana da karama guda ɗaya. In ya ci abinci ya saura, to duk wanda ya ci sauran ɗan aljanna ne. Ya ce saboda haka kuma akwai masoya, akwai ahababu da yawa a cikin garin nan. So yana so a sami aljanna da yawa. Ya ce to dai ba zai ci abincin ba duk da haka, amma dai kowane kwano zai loma ɗaya. Kwanon abincin ya fi 40. Sai ya zo kowane kwano ya yanka loma ya haɗa da wata tsokar nama ya durmuƙe a ciki. Sai haka ya rinka zagaye kwano ya sama da 40. Ya ce a kawo ruwa. Aka kawo ruwa, ya kora ya girgiza kai. Ya ce na faɗa muku ba zan ci ba. Loma ɗaya kawai zan yi. Wai kuma saboda tsabar jahilci wai ba su gane ba. Kowa ya ɗauki kwanon to ya je nuna matarsa ya ce auliya una Allah, yau mun ga waliyi. Bai ci ba, kin gani loma ɗaya. To loma ɗaya a wannan kwanon kenan. What of the other kwanuka? Su kuma loma nawa yayi? Ko wanda wali ta kasa bata tabbata bai loma 40 ai ya kamata ya koshi. Allah ka gafarta mana. Wannan ne hanyar 'yan damfara suka rinka damfara, suka rinka damfara mutane. Maluma suka zauna a zaure, suka nuna, suka bayyana da talauci da sunan shi ne alamun tsoron Allah cikin dauɗa, da alamun wannan shine tsoron Allah. Amma ka ci ko leda bag da kuɗi kuma ka kawo ya karɓe ya tura ƙarƙashin kujera. Kaga wannan ai ɓarawo ne. Ya ku bayin Allah, Allah ya ce bai haramta ba. Man harrama zinatallah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, huwa lil ladina amanu fil hayati dunya. Hiya lil ladina amanu fil hayati dunya. Allah ya ce da riga mai kyau, da mota mai kyau, da ƙanƙareren gida, da hula ƙube mai sheƙi, da takalma taka wuce, da agogo mai kyau mai sheƙi, da miya mai ɗan karen daɗi, da tuwon saman bita miyar kuɓewa, da cow leg da cow tail, da kyakkyawar yarinya ga hadda ga yi wa manzo salati. Allah ya ce duka waɗannan abubuwan Lillazina amanu, Allah ya ce dan masu imani na halicce su. Fil hayati duniya, a cikin rayuwar duniya. Dan masu imani Allah ya wannan. Allah ya ce dan masoyana, waliyena na kusa da ni, wa'inda nake ƙauna. Allah ya ce saboda su na halicci duk wata ƙawa a duniya da duk wani abinci mai daɗi mai ɗanɗano a duniya, a tayyibati minar rizq. Allah ya ce duka na yi wannan ne lillazina amanu fil hayati duniya, saboda bayina masu imani a nan rayuwar duniya. Malamai suka ce lakin yusharikuhum fiha gairuhum taba'an lahu. Sai dai a nan duniya wanda ba dan shi aka yi ba, albarkacin kaza kadangare yakan sha ruwan kasko. Duk wanda bai cikin masu imani nan waliyan Allah da ya gan shi da mota mai kyau, albarkacin kaza ne kadangare ya sha ruwan kasko. Albarka masu imani yake ci. In ya gina gida mai kyau, albarka masu imani ne. In ya sa sutura mai kyau, albarkar masu imani ne. In ya ci abinci mai kyau, albarkar masu imani ne, in ji Allah. Allah ya ce khalisatan yawmal qiyam. Amma in kiyama ta tsaya, masu imanin kadai, waliyan nawa kadai zan baiwa, waɗanda suka yi imani da ni. Waɗanda ba su yi imani da ba suka kafirce, su ba su da rabo a lahira. A nan duniya dai albarkar masu imani sun ɗan lasa, amma a lahira banda su a ciki, masu imani kadai zan ba, in ji Allah. Da Allah ku je da Qur'ani mai girma yake karantar da mu hakikanin addini. Allah ka gafarta mana. Hadisai guda biyu sun tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duka wannan hadisai Imam Tirmidhi ya rawaito su. Hadisi na farko hadisin Amr ibn Shu'aib. Hadisin Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. Kaji wani hadisi dan gida. Shi Amr ibn Shu'aib ya je wajen babansa, babansa ya gaya mashi. Shi kuma baban nashi kakan ya gaya mashi. Shi kuma kakan sahabi ne, ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi da kunnensa ya je wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mai Amr ibn Shu'aib ya ce babansa ya gaya masa, shi ko baban ya ji daga kakan shi, kakan kuma ya ji daga Annabi. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi. Lalle Allah yana so ya ga gurbin ni'imarsa idan yayi wa bawa ni'ima a jikin bawa. Idan Allah ya maka ni'ima, Allah ya ce ina so in ga ni'imar a wurinka. Allah ya baka kuɗi, za ka yi ɗinka riga mai kyau, ka fito dukun dukun. Don Allah, Allah ya ga ni'imar da ya baka nan a jikinka. Ka ƙi cin abinci mai kyau, Allah ya ga wannan ni'imar a jikinka. Ka ƙi ka ciyar da iyalanka abinci mai kyau, Allah ya ga wannan ni'imar a gidanka. Ka ƙi ka ɗinka wa iyalanka sutura mai kyau, Allah ya ga wannan ni'imar a cikin gidanka. Allah yana so in ya maka ni'ima ya ganta a bayyane, ya ga gurbinta tattare da kai, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan Allah ya maka ni'ima, ka sa riga mai kyau, ka sai mota mai kyau ka shiga, ka gina gida mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau. To nan ne Allah ya ga ni'imar, gurbin ni'imar da ya maka tattare da kai, abin da Allah yake so kenan. To ana rama da fa ko mace sai an ga wata 'yar gurgo gurgo haka tana tafiya tana up and down, sai a ce wannan ta malamai ce. Allah ya isa. Bayan ga wata 'yar gurgo gurgo, wannan ta malamai ce.
Ya, ba su gane ba ne. Ai su baka titi na su ne na almajirai. Su zai baby.
Wannan babu gaskiya ce. Ba addini ne karantar da wannan. Ba sunna ba ce. Allah ka ba mu ikon gane sunna. Inna Allah yuridu an yara athara ni'matihi ala abdi. Hadisi na gaba shine hadisin Abul Ahwas. Abul Ahwas radiyallahu anhu sahabi ne. Mai Abul Ahwas ya ce? Ya ce, ataitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fi thawbin dunin. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hal laka mal? Faqultu, na'am ya Rasulallah.
Faqala min ayyil mal? Faqultu atani Allah min ibilin wa ganamin wa khailin wa raqiq. Faqala sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yuridu an yara athara ni'matihi ala abdihi wa takrimihi lahu. Yace na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani tufafi, tufafin a koɗe kuma ya yi datti. Wata shiga da ka ga shigar akwai alamun talauci a cikinta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle ni, ya kalle ni. Sai ce, alaka mal, kana da arziki? Kai mawadaci ne, kana da kuɗi, kana da dukiya? Na ce, ƙwarai ya Rasulullah, ina da ita. Manzon Allah ya ce, wace irin dukiya kake da ita? Ya ce, ya Rasulullah, Allah ya bani raƙuma, Allah ya bani tumaki, Allah ya bani dawakai, har bayi ina da su. Amma in ka kalle shi bai yi kama da wanda Allah ya ba wannan ni'ima. Ya ƙi sa riga mai kyau, ya kawo ta koɗaɗɗiyar riga ya sa, ta yi annakiya. Sai manzon Allah ya ce, to in har haka ne Allah ya maka ni'ima ya baka dukiya, to ka sani Allah yana so ya ga gurbin ni'imar da ya yi wa bawa. Allah yana so ya ga gurbin ni'imar da ya yi wa bawa da girmamawar da ya yi wa bawa a jikin bawa. Kenan mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake koya mishi a nan? Ya koma ya je ɗinka sutura mai kyau ya saka. Kada ya zauna duƙun-duƙun. Wannan hadisi ne na Abul Ahwas, Imam Turmuzi ya rawaito. Allah ka gafarta mana. Me yasa Islam yayi kira ga masu imani su ci abinci mai kyau, su sa sutura mai kyau, su sha abin sha mai kyau? Malamai suka ce abinci mai kyau da ruwan sha mai kyau, to lafiyar ɗan adam ta dogara da wannan. Idan ɗan adam yana so gangan jikinsa ta yi lafiya, ya yi lafiya, to lalle akwai buƙatar ya ci abinci mai kyau, ya sha abin sha, ya sha ruwa mai kyau. Lokacin zai zauna da kuzari da lafiya. Ita kuma bautar Allah ita kuma ta dogara da lafiya. Sai lokacin da kake da cikakken lafiya, a lokacin za ka iya yi wa Allah cikakkiyar ibada da bauta. Shi yasa musulunci ya ce to ka ci abinci mai kyau, ka sha mai kyau, ka zama lafiyayye don ka samu damar bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka gafarta mana. Me yasa musulunci ya ce musulmi ana so ya sa sutura mai kyau? Malamai suka ce dalilai guda uku. Dalili na farko suka ce hifzu siha, saboda kare lafiyar musulmi. Ka sa sutura mai kyau mai tsafta, to zai taimaka maka wajen kare lafiyar. Yanzu shekarun baya can in ka je ƙauye, a kasuwa za ka samu wata ƙatuwar bishiya. Ranar kasuwa duk wani mai kurkunu nan za a kawo shi, in kana so ka je can ka bashi sadaka. Ka ga mutane a zazzaune ba su iya tashi, sai dai jan gindi. Kowa nan kurkunu ya leƙo an ɗaure da igiya, can wani ya ɓullo da kai an ɗaure da igiya. Me ya jawo? Rashin shan ruwa mai tsafta. Wani gadonsa da rana sai an fidda waje, rana ta dake shi saboda kuɗin cizo da ƙwarƙwata da ke ciki. Rigarsa haka, mayafinsa haka. Kaga mutum yana ta soshe-soshe. Me ya jawo? Rashin tsaftar tufafi. Kaji an ce kwalara ta ɓalle a gari. Me ya jawo? Rashin tsafta da cin abinci mai kyau mai tsafta. Typhoid ya ɓalle a gari, wanda in ya zama chronic har tsitsinka hanjin ɗan adam yake. Me ya jawo? Shan gurɓataccen ruwa, ba ruwa mai kyau. Ashe kenan lafiya ta dogara ka ci abinci mai kyau, ka sha ruwa ko abin sha mai kyau, ka kuma sanya tufafi mai kyau. Shine hifzu siha. Abu na farko ke. Abu na biyu, hifzu karamatihi fi ayunin nas.
Da wannan ne zaka kare darajarka a wajen idanun mutane. Duk wanda ya ganka yarba tsaitsaye, first impression shine kima ka sai ta ragu a wajen shi. Duk wanda ya ganka cikin kyakkyawar sutura, sai ka yi daraja a wajen shi. Shi yasa an taro za a yi sallah, sai a duba wani mai babban riga, ga hula zanna, ba san malami ne ko ba malami ba ne, sai a ce bismillah, sai a tura shi gaba. In ya yi sa'a sallah azhar ce ko da asar, sai ya ci bulis. Me yasa? An gan shi da sutura da kima da kamala. Ashe wannan yana daga abin da ke ƙara wa ɗan adam kima da kamala. Shi yasa manzon Allah ya ce Abul Ahwas, maza ka je ka ɗinka riga mai kyau. Abu na uku, malamai suka ce domin Allah ya ga ni'imar da ya maka tattare da kai. Wa'annan dalilai guda uku shi yasa musulunci yake son musulmi ya sanya sutura mai kyau. Allah ka gafarta mana. Ya ku bayan Allah, wannan shine hakikanin addinin musulunci, kuma shine addinin da ya dace da fidira ta dan adam. Allah ya ce qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah. Sai Allah ya ce mai kazalika Nufassilu al-ayati liqaumin Ya'lamun.
Nufassilu al-ayati. ya'lamun.
Allah ya ce kamar haka ne muke bayyana ayoyi daki daki, inji Allah madaukakin sarki, liqaumin ya'lamun, ga mutane da suke sani. Allah ka sa muna cikin su. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تقولوا وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah ya ce kul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda suke ƙoƙarin su haramta wa kansu abin da Allah ya fitar wa bayi da at-tayyibati min rizq. To in haramun suke nema, su saurara su ji abin da Allah ya ce shi ya haramta. Abin da Allah ba shi ya haramta ba, kar ka haramta. Allah ya ce kul, ka gaya musu, inna ma harrama rabbiyal fawahisha, abin da Ubangiji na ya haramta shine alfasha. Ka auri mata huɗu halal ne, amma ka je waje kana zina ba, Allah ya haramta. Ba ka ɗinka riga mai kyau ka ci abinci mai kyau ne laifi ba, ka zama fasiki mazinaci, kana lalata 'ya'yan mutane. Yanzu abin ya wuce nan ma, har da matasa ake lalatawa. Sodomy, luwaɗi. Yanzu Abuja ne yadda ake kama wa 'yan mata ɗaki a hotel, haka ake kama wa samari. Ba nan kaɗai ba, je Kaduna, je Kano, je wurare ka gani. Yanzu abin da aka mai da shi kenan. Yanzu a ƙasar nan an kai ga matsayin da mutum zai auri yarinya kyakkyawa, ya gina mata ƙaton gida, ya siya mata ƙatuwar mota, duk wata 6 zai kai ta Ingila ko Amerika ta yi hutu, amma ba nan yana da buƙatar ta ba. Za ka ce to don me yasa ya auro ta? Abin da yasa ya auro ta kawai buƙatar sa ta amince ko me take so zai bata, amma ta yadda ya kawo samari su rinka zina da ita, shi kuma ya rinka luwaɗi da samari. Ita tarko ne na kama samarin da zai luwaɗi da su, saboda kawai Allah ya bashi dukiya. Amma kana iya samun shi nan gurin yana zagin liman, wai liman ya sa babbar riga. Abin da yake jira sai ya gama fasikanci da wannan rigar tashi, sannan ya aika wa liman. In liman ya sako ranar Juma'a zai je masallaci, in ya wuce Alhaji ko yana cikin jama'a sa, ya ce ikon Allah, wallahi sai da na aika wa liman da rigar nan ban ɗauka za ta mashi daidai, amma kaga ya ɗauke ta. A haka kuma sai ya tona mai asiri, ya ci mutuncin shi a majalisarsa, kuma tintirin fasiki. Wai da ake so rayuwa ta zama kenan, liman ya zama limamin Allah. Inna ma harrama rabbi al-fawahisha. Allah ya ce in kuna neman abin da na haramta, ba cin abinci mai daɗi ba ne, ba auren mace kyakkyawa ba ne, ba sayan mota mai kyau a shiga na haramta ba. Abin da na haramta alfawahish, alfasha, ma zahara min hawa ma batan. Alfashan nan a bayyane ne aka yi ta ko a ɓoye ne aka yi ta. Yanzu an kai lalacewa ta kai ga mutum yana zina da 'yar abokansa, 'yar abokinsa yana zina da ita. Akwai wanda yana gaya mun wasu daga cikin irin wayannan a London. A London ya ɗauki wata yarinya 'yan makaranta tana karatu a can, Ya je da ita hotel suna ta fasikanci. Sai ga wani abokinsa shi ma wani alhajin ya kira shi a waya. Kana ina? Ya ce ina hotel kaza. Da Allah zo hotel ina, ina hotel kaza, ɗaki namba na kaza. Ga wata yarinya na samu, ban na daɗe ban ga yarinyar ta ƙware a zina kamar yarinyar. Bai kamata wannan a haka rai baka ciki ba. Ya ce a bari na yanke duk abin da nake yi. Ya yanke duk abin da yake danno da gudu. Ya zo ya kwankwasa aka buɗe ɗaki, duba da zai ashe yarsa ce ta cikin sa tsirara a kwance akan gado. Tana karatu a can, bai san iskancin da take yi ba. Shi ma iskancin yake yi, bai san yar tasa har ta wuce shi ba yanzu. Alfasha ke. Yanzu akwai yaran da ke ɗirarowa kamin a shiga wannan rigima ta COVID-19. Idan ka je ka train station a Kaduna, ka ga yara 'yan mata ran Juma'a za su shigo Abuja weekend. 'Yan shekara 17, 18, 19, 20, 21, wacce ta fara tsufa ce 'yan shekara 25, 22. Za a wo tururuwa, ba za su koma ba sai ranar Monday. Ba ubanta Abuja, ba kawunta a Abuja, ba ta da kowa. An shigo ne kawai a yi fasikanci, a samu abin da za a samu kuma a sake komawa. Daga nan ta sauka da Kaduna, in daga Gombe take ta yi Gombe, in daga Kano take ta yi Kano, in daga Katsina ta fito ta yi Katsina, in daga Zamfara ko daga Sokoto ko Kebbi, in kuma dama 'yar Kaduna ce, shi kenan an dawo gida. Babu ruwan ubanta ina ta je. Uwarta babu ruwanta, ita a kawo mata kawai ne damuwarta. Kaga yara a nan gurin, yara 'yan mata guda shida, bakwai, 10 a ɗaki ɗaya a hotel. Kowace tana zaune, waya kawai ake bugawa. Waya kawai ake bugawa fasikai da aka sani a cikin gari. Cewa gani na shigo ina wuri kaza, ya zo ya ɗauke ta. Ba ta da halin da za ta iya kama ɗaki ita kaɗai. Wannan ɓannar ita Allah ya hana, ba limamai su sa riga mai kyau ba. Ba mahaddatan Qur'ani su sa riga mai kyau shine Allah ya hana ba. Inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Alfashar ta bayyana ko ta ɓoye, Allah ya ce ya haramta ta. Sai Allah ya ce wal isma, da kuma zunubi. Duk abin da za ka yi Allah ya haramta, zai rubuta maka zunubi ya shigo. Wanda zai ce to ai alfashan mata shigo ƙwarai. Ya zama adaful am alal khas. Kamar ka ce gwamna ya zo da manyan baki. A shi gwamna ba babban bako ba ne? Shi ne ma babban bako, dan babban bako ma ta gida gaba ɗaya tawagar. Amma sai ka ce tare da manyan baki domin su ma ka nuna muhimmancin su. Shi yasa Allah ya ce wal ithm. Allah ya ce wal bagaya, da zalunci. Abinda Allah ya haramta kenan, zalunci. Ka zauna ofis ka sa biro ka sace kuɗin talakawa. Ka zauna ofis ka sa biro kai boca ta ƙarya, ka ɗebi kuɗin al'umma, ka tafi America hutu da kuɗin zalunci. Ka tafi Rasha. Yanzu Abuja na akwai waɗanda Iran suke zuwa saboda su yi auren mutu'a. Kuɗin an saci kuɗin, sannan kuma sai a tafi mutu'a da kuɗin. Allah ya ce abin da ya haramta kenan, zalunci. Ka cuci mai rauni a kasuwa, ka zalunci mai saye. A wurin aikin gwamnati kai zalunci. A wajen sana'arka kai zalunci. A wajen kwadago kai zalunci. Lebur za ka ɗauko, kana biyan shi aiki kuma yana ma sata katako. Ku tambayi injiniya Ashiru ku ji labari. Su da yake injiniyoyi ne, suna da ayyuka da yawa a ko'ina suna yi. Ya ce wallahi malam, akwai inda za mu je muna aiki, mun ɗauko mutum muna biyan shi. Bayan ka gama sallama shi kuma sai faki idanka. In ya gaba ka lura ba sai awon gaba da wani falanki. To a wurin yake aiki, wa zai tambaye shi daga ina yake? Zalunci. Wal bagai, Allah ya ce na haramta zalunci. Ya ku bayin Allah, kun ji abin da Allah ya haramta. Ya ce wal bagai bi ghairil haqq, da zalunci ba bisa haƙƙi ba. Allah ya ce wa an tushriku billah. Abu na gaba da na haramta, inji Allah, ya ce shine ku mun shirka, ku haɗa ni da wani zuwa a wajen bauta. Ma lam yunazzil bihi sultana, abin da Allah bai saukar da hujja akai ba. An kira hujja da sultan, power, saboda tana da power akan tunanin ɗan adam, tana da power akan hankalin ɗan adam da zuciyar ɗan adam. Hujja ce kadai take iya rinjaye su, shi yasa aka kira ta da sultan.
Na'am.
To yanzu ga malaman tsubbu nan sai halakar da jama'a suke.
Shirka iri-iri. Yanzu malaman tsubu 'yan mata suke ɗauka suna tafiya da su makabarta da daddare su sa tsallaka kabari. Wai saboda su aure mai kuɗi. Wai yarinya ce budurwa, wai ta san muhimmancin auren mai kuɗi. Za ta samu malamin tsubu. Ta ce ni dai a sama mun dai wanda ke da ɗan gida a GRA. 'Yan motar nan dai 'yan kamar nan zai iya saya mun in shiga. 'Yan Dubai ɗin da ban taɓa zuwa ba dai. To dai wanda zai in an ɗauke wuta ɗan janareta na a ce za a iya tadawa ko da ba zai ɗauki AC. Ita ɗan samu mata bola irin wannan. Shi ke nan boka ya samu banza ya ɗauke ta ya tafi da ita makabarta, ya sa ta tsallaka kabari, bayan ta gama tsallaka kabarin kuma ya zina da ita a makabarta. Kuma ku ce kar Allah ya turo COVID-19. Ta yaya? Allah ba zai turo al'umma bala'i. Abin da aka tsunduma kenan a ciki. Ana yanka ba dan Allah ba. Boka ya siffanta maka ga irin dabbar da zaka yanka kuma ka je ka sayo. Kaga ana ta neman wani ƙaho mai, wani rago mai murɗaɗɗun ƙaho ne. Kawai ka zo ka samu Alhaji yana ta yawo a cikin tike. Ana Alhaji rago ne ko tinkiya, yana jira ina zuwa. Yana wani zara ido. Akwai wani ragon da aka siffanta mashi. Shi ko bokan aljani ne ya siffanta mashi. Wanda da an siyo ragon an yanka ridda ne. Shekul Islam ya ce ba za a ci naman ba. Me yasa? Ya ce farko ma uhilla li ghairi llahi ne, ba za a ci ba. Na biyu ya ce yankan murtaddi ne. Shi wanda ya yanka ragon dan a ci yana yankawa ya ridda saboda aljani ne ya sa shi. Yanzu abin da ake ta yi kenan a cikin al'umma. Bokaye suna Nana ta halakar da jama'a. Ga masu bautar kaburbura. Shirka an bata ta fantsama a cikin al'umma. Malaman suna magana kuma ana rigima da su. Allah ya ce to abin da na haranta wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Allah ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Daga abin da na haramta shine ku rinka faɗi akan Allah abin da baku da ilimi. Baka da ilimi ka halatta, baka da ilimi ka haramta. Kana zaune kai ba karatu kai ba, amma ka san dan wuta, ka san dan aljanna. Addinin baka san shi ba, amma kuma kai ne mufti al'am. Daga zaune kake hukunci akan al'umma da sunan addini. Ba abin da zai bata maka rai. Yanzu kai ba likita ba ne, kai magana akan harkar likitoci, yanzu da za su taka maka burki. Ko ba haka ake ba? Har wannan siyasar da constitution ya ce kowa ma ya shigo, amma kai magana sai wani ya ce ai kai ba dan siyasa ba ne, dan me zaka sa baki a harkar siyasa? Yana ganin wani harkar su ce sai dai a bar musu. Idan kai magana akan abin da ya shafi aikin lauya, yanzu nan ƙungiyar lauyoyi za a fara muzuri ana zara ido ana cewa me yasa ka sa musu baki a harkar su? In injiniyoyi ne, yanzu nan za ka sun fara murɗa gashin baki. In masana harkar lissafi ne da ƙididdiga, yanzu nan za su fara maka ƙididdiga da baka san kanta ba. Wai sai shi musulunci ne kowa ma yana iya faɗi abin da ya ga dama. Islam shi ne kowa zai faɗi abin da ya ga dama. Ba za a iya jira ya zama malamai ne za su faɗa wa al'umma menene Allah ya ce, mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ita jama'ar ita ke riƙe da akalar. Maimakon wa ya kamata ya riƙe akalar? Masu ilimin su ya kamata su riƙe akalar. Kuma wannan idan ba a gyara shi ba, al'umma ba za ta gushe cikin bala'i ba. Allah ya ce hatsari ne ku faɗi abin da ba ku da ilimi a kai ku danganta zuwa ga Allah. A suratul An'am mun samu ayoyi masu kama da wannan. Mun yi maganan hatsarin da ke cikin halattawa ko haramtawa ba tare da hujja daga Allah madaukakin sarki. Ka ce Allah ya ce bai faɗa ba, ka faɗi abu da sunan Allah a madadin Allah, alhali shi Allah bai faɗa ba, da jahilci kai. To wannan babban bala'i. Wasu ma malamai suna ganin cewa shine kawai zunubin da ma yana iya wuce shirkan, ana iya wuce ta.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حرام وهذا حلال لتفتروا. هذا حرام وهذا حلال.
هذا حلال وهذا حرام.
حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب.
إن الذين
إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
To kai suka baro alarama.
متاع قليل ولهم عذاب أليم.
Alarama ya kai su ya aje shi ya dawo. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce wala taqulu, kar ku rinka faɗa.
Lima tasifu alsinatukumul kadhib, ga abin da harshen kuke rayawa na ƙarya, ku rinka cewa haza halalun wa haza haram, kaza halal ne, kaza haramun ne, baka da hujja daga Allah.
نعم.
Litaftaru ala Allahi alkaziba, domin ku kirkiri ƙarya ku jingina ta zuwa ga Allah. Allah ya ce innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihuna. Lalle waɗanda ke kirkirar ƙarya su jingina zuwa ga Allah ba su samun rabo, inji Allah madaukakin sarki. Allah kar ka bar mu shiga cikin su. Allahumma ja'alna minal muflihin. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama karatu ya dawo suratul Araf.
ولكل أمة أجل.
Daidai ne.
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Allah ya ce wa likulli ummatin ajal. Kowace al'umma Allah ya sa mata ajalinta, inji Allah madaukakin sarki. Kuma fa iza jaa ajaluhum, idan ajalin al'ummar ya zo, la yasta'khiruna sa'atan, Allah ya ce ba za a jinkirta musu sa'a guda ɗaya ba. Wala yastaqdimun, ko ba za a halakar da su kamin time din ya cika da sa'a ɗaya ba. Allah ya sa mata lokaci kuma on the dot Allah zai halakar da ita. Menene ajali da ake magana kansa a wannan aya? Malamai suka ce akwai ajali guda biyu. Ajali na farko shine halakar da jama'a dan ta saba wa Allah. Al'umma ta saba wa Allah, Allah zai me? Zai halakar da ita. To yakan sanya mata time din da zai halakar da ita. Kamar yadda aka yi mutanen Annabi Nuhu. Suka yi ta tsiya, suka yi ta tsiya, ashe Allah ya sa musu lokaci. Lokacin yana zuwa Allah ya ce fa fatahna abwaabas samai.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Aha.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Shi fa.
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Lokacin na yi Allah ya ce muka buɗe ƙofofin sama. Ruwa ya rinka kwarara kamar da bakin ƙwarya. Ƙasa muka kyakkece ta, ruwa na zubowa daga sama yana bulbulowa daga ƙasa. Allah ya ce falta kalma'u, ruwan sama ya haɗu da ruwan ƙasa. Aka halakar da su ala amrin, a bisa wani lamari da ƙadi ƙudurti ne an kaddara shi. Allah ya riga ya shirya abin, ya yi program din, ya sa wa abin time. Time din na cika kuma aka gama da su. Kamar da aka yi mutanen Annabi Ludu, faja'alna aliha safilaha.
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Yadda mai yin waina take in ƙasan ya gasu take sa salme ta ɗauko wainar ta ɗaga ta juya ta kifa ta. To haka aka sa mala'iku suka cicciɓi garin tun daga tushen garin. Aka yi sama da su. Malamai suka ce hatta ra'awul afalaka, yadda suka fara hangen falaki falaki na sararin samaniya. Sun maƙallaba habihim, sannan aka musu upside down. An gama da su, time yayi. Kamar yadda wata al'ummar Allah ya ce falamma ja'a amruna.
فلما جاء أمرنا نجينا هودا والذي والذين آمنوا.
Daidai ne. Amanu ma'ahu bi rahmatin minna.
فلما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ.
Time yana yi da za a halakar da mutanen Annabi Hudu. Allah ya ce muka tsallakar da Annabi Hudu da masu imani. Su kuma al'ummar garin tsawa ɗaya Allah ya sa yau mala'ika sai ga su a durƙushe an gama da su. To irin wannan halakarwar Allah ya kowace al'umma a daidai lokacin da Allah ya aje mata. Fir'auna ashe shi an yi tamin nashi sai an shiga cikin ruwa ne.
نعم.
Falamma tara aljam'ani.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Mutanen Annabi Musa da Annabi Musa sun gudu sun ɗauka za su sha, an zo an samu kogi a ciki. Ba kwale-kwale, ba yadda za a tsallaka. Nan ko baya ga Fir'auna da jama'arsa da makamai sun tinkaro, gaba kura baya sai yaki ke. Sahabban Annabi Musa da kansu suka rinka cewa inna la mudrakun, an rutsa da mu. Akwai abin da Annabi Musa ya faɗa musu.
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Aha. Annabi Musa ya ce a ba rutsa da mu ba, tare da ni akwai Ubangiji na zai gwada mana yadda za a yi.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Allah ya ce sai muka wahayi zuwa ga Annabi Musa, ga taimakon Allah ya zo. Wannan kogin doke shi da sanda, yana dukan shi fanfalaka sai kogin ya tsage biyu. Kogi ya tsage sai ga titi. Allah ya ce fakana kullu firqin ka daudil azim. Kowane inda tarin ruwa yake zaka ɗauka dutse ne, amma ga titina Allah ya fasa a cikin kogi. To ya kai a wannan lokaci?
وأزلفنا ثم الآخرين.
Ai su Fir'auna da jama'a sun hangi kogi ya tsage, sai ƙara zaburowa. Ana lalle Fir'auna Allah ne. Annabi Musa kuma da mutanensa ga kogi ya tsage. Aka shiga aka fara tsallakawa. To yanzu Annabi Musa ya tsallaka. Ya aka yi?
وأنجينا موسى ومن معه أجمعين.
Allah ya ce muka tseratar da Annabi Musa da waɗanda ke tare da shi gaba ɗaya suka tsallaka, ko ƙwara ɗaya babu wanda ya saura. A lokacin kuma Fir'auna da jama'arsa sun shigo, sai aka yi kaka.
ثم أغرقنا الآخرين.
Na baya sun gama shigowa, na gaba su fara fita ba, Allah ya ce ruwa ka sake haɗewa. A nan muka nitsar da su, in ji Allah madaukin sarki. Ƙarya allantaka daga ranar ta ƙare. Shine wa likulli ummatin ajal.
Na'am.
Sai malamai suka ce to irin wannan halakarwar ita daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an daina ta. An daina ta da zuwan Annabi Muhammad, saboda Annabi ya roƙi Allah, ya yi addu'a kar a yi wa al'umma sa irin wannan halakarwa. Duk tsiyar da kai a barka sai ka je ka samu Allah. Duk tsiyar da kai a jira ka shiga kabari. Sai dai Allah yana iya kawo annoba da sauran wasu hanyoyi da zai koya wa jama'a darasi. Amma irin waccan halakarwar daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a sake yin ta ba. To kenan mu a yanzu menene wa likulli ummatin ajal? Shine kowace al'umma, kowa a cikin al'ummar Allah ya san yaushe zai zo duniya kuma ya san yaushe zai barta. Ran da zai barta kuma ba za a jinkirta masa ko da da sa'a ɗaya ba. Time yana cika dole ya bar duniya. Shi yasa zaka ga, ka ji mutum an ce an yi fira da shi da daddare, da safe babu shi. To time yayi. Ba zan manta da wani abu da ya faru a Gombe ba mai ban tausayi. Alhajin ya yi wanka, ya sa farar riga zai tafi kasuwa. Mutumin kirki. Na san mutumin mai son addini. Ya taimaki musulunci sosai. Ya zauna kan kujera, ya ce wa matar ta kawo masa ruwa ya sha kamin ya fita. Ta ce to, ta je ta buɗe fridge, ta ɗauko robar ruwa, ta ɗauko kofi, ta buɗe ta zuba, ta miƙo mashi, sai ta ga bai karɓa ba. Alhaji, karɓi ruwan mana. Ta duba sai ta ga idanunsa a rufe. Ta ce kada Alhaji bacci ne ya kwashe ka. Taɓa shi da ta yi ta girgiza kawai sai ta ga ya faɗi ƙasa. Ashe har mala'ikan mutuwa ya gama operation ba a sani ba. Akwai mutumin da yana cin abinci aka zare rayuwar shi. Wajen wankan gawa sauran lomar abincin da ke bakinsa sai a nan aka kwakwale aka wanke baki. An taɓa zuwa ana wa'azin ƙasa, a filin wa'azin ƙasa wani mutum yana zaune yana kabbara ana wa'azi yana Allahu akbar, mala'ika zare rayuwar shi. Sai ga wa'azin ƙasa ya koma sallar jana'iza. Li kulli ummatin ajal. Fa iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ba mu kyakkyawar cikawa. Ka sa mu cika da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yana daga alamun cikawa da imani ka cika da kalmar shahada. Yana daga alamun cikawa da imani kana cikin yin aiki na ƙwarai a zare rayuwarka. Ka mutu kana sallah kamar Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano. Da sauran bayin Allah da Allah ya karɓi rayuwarsu, irin su Alaramma Sani Ruga Igi da ya mutu yana karatun Qur'ani. Ka mutu ka gama aikin alheri a karɓi rayuwarka, shi ma alama ne na kyakkyawar cikawa. Kamar irin su Muhammad Awal Albanin Zaria. Allah bai karɓi rayuwarsa ba ya bashi sai da ya darasin Sahihu Muslim da yamma. Ya yi darasin Sahihul Bukhari tsakanin magariba da isha. Ya taso daga darasin Sahihul Bukhari an yi sallar isha akan hanya 'yan ta'adda suka bindige shi. Kun ga ya kammala aikin alheri aka karɓe shi. Wannan shi ake cewa cikawa kyakkyawa. Allah ka ba mu kyakkyawa cikawa. Wani yana cikin zina zai mutu, wani ya gama zina zai mutu, wani ya yi luwaɗi da janabar luwaɗi a jikinsa sai ya mutu. Ban ce ɗan wuta ba ne, amma dai an yi mummunar cikawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya gafarta.